الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار ومن غضب الجبار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai masu sauraronmu da kallo a wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, ina yi mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sa'annan kuma ina yi mana murna tare da miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, wadda ita ce halka ta 11 cikin karatuttukan da muka gabatar don gane da tarbiyyar 'ya'ya a cikin addinin Musulunci, wanda a yau za mu tashi a ainihin babin da malam ya sa mushi suna addu'a'ul mustajab. Kada a manta, littafin da muke tafiya a kan shi shine littafin Kaifa Nurabbi Auladana wa ma huwa wajibul aba'i wal abna na babban malamin Musulunci Muhammad Jamilu Zainu, Allah ta'ala ya yi masa rahma. Ya sanya wa unwanin suna cewa du'a'ul mustajab, wato daga cikin addu'o'i karɓaɓɓu wanda in aka yi Allah maɗaukin sarki zai karɓa. Sai ya buɗe mana da hadisin Imamul Bukhari, Allah ya rahma gare shi, inda yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man ta'arra minan laili faqal, ya ce duk mutumin da ya tashi cikin dare ya faɗi wannan addu'ar da malam zai karanto ta yanzu a cikin wannan littafi, ya faɗi cewa la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Thumma qala allahumma ighfirli. Bayan mutum ya karanta wannan addu'ar wacce ta zo a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bayan tashin shi daga bacci, to in ya karanta, bayan ya karanta wannan addu'ar sai ya ce Allahumma ighfirli, ya Allah ka gafarta mu. Au da'a ustujiba lah, ko yayi addu'a duk abin da ya roƙa Allah maɗaukin sarki zai amsa mishi. Fa in tawadda'a wa salla qubilat salatuhu. Yace da mutum zai yi alola bayan ya tashi daga baccin, sa'an nan ya yi sallah ƙiyamun laili, to Allah ta'ala zai karɓa mishi wannan sallar da zai yi. Wadda ya tabbata cikin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi cewa afdalus salati ba'dal farida ita ce qiyamul layl. Sallar tafi kowace falala bayan ta farilla to ita ce sallar da mutum zai yi cikin dare, qiyamul layli wan nasu niyam. Wanda hadisai sun yi bayanin cewa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi, annabin Allah ya bayyana mana lokacin da yafi kowanne falala a cikin dare shine thuluthul akhir min al-layl. In ka kasa daren kashi uku, to sulusi na ƙarshen Wanda daga shi zuwa fitowan alfijir, to wannan lokaci ne da Allah Ta'ala yake saukowa daga saman al'arshinsa da zatinsa zuwa ga Baitul Izzati fis sama'id duniya. Duk wanda ya dace, lokaci ne da ake rabo, lokaci ne mai tsada mai daraja, wanda duk wanda ya san meye abin da yake yi a rayuwa to bai dace ba ya yi asarar wannan lokacin, domin asara ce babba. Lokaci ne da Allah Ta'ala ke ba wa masu tambayarsa, masu roƙon shi, masu neman gafara, masu neman alkhairin duniya da lahira. Duk a daidai wani lokacin Allah da kanshi yake cewa ku tambaya zan ba ku abin da kuke so. Don haka magabata daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu da wanda suka biyo su, haƙiƙa ba sa sake da wannan lokaci. Wannan lokaci bai samun su suna kwance suna bacci, yana samun su ne lokacin suna tsayuwa suna neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Kuma a ƙarƙashin wannan, babban malami na musulunci ainihin Abu Malik a cikin littafin shi mai suna Fiqh Sunnati Lin Nisa yake cewa wato mace wacce take kwanakin al'ada, al'adan nan tata ta haidha ne ko na biki, to ita ma ba a barta a baya ba, saboda albarka da darajar wannan lokacin. Dama dai kowa ya sani cewa mace mai al'ada sallah a gunta haramun ne, to amma za ta tashi, domin wannan hadisin bai nuna cewa wato sai lallai sallah ba, domin ya ce wanda ya farka cikin dare daidai wannan lokaci ya karanta wannan addu'a da manzala sallallahu mai karantar, daga nan ya biyar da addu'o'insa, bukatun shi duk da yake da su, Allah zai amsa mishi. Sa'annan wanda ya alula ya yi ƙiyamu laili, shi ma za a karɓa masa wannan ibada da ya gabatar. To da wannan Abu Malik yake cewa kenan macen da ita ba ta da damar yin sallah, ita ma wannan garaɓasa ba ta batta ba, ba a batta a baya ba. Za ta tashi daidai wannan lokaci ta roƙi Allah dukkanin alkhairan da take buƙata na duniya da lahira. Wannan yana da mahimmancin gaske iyaye mu san wannan kuma mu tarbiyyantar da 'ya'yayenmu akan irin wannan tarbiyyar. Ko da ma ba a tashi wato can daren ba, za a iya jinkirtawa ko da daidai kiran sallan farko, lokacin da aka kiran sallan farko kafin na biyu, mu tada 'ya'yayenmu daidai wannan lokaci, waɗanda suka kai shekara 7 zuwa sama, don su tarbiyyantu akan irin wannan tarbiyyar. Su tashi su yi alola, kai mahaifin shiga gaba, kai musu limanci suna baya, a tarbiyyantar da su da wannan, da iyayen da 'ya'yan, saboda su zama masu albarka a cikin rayuwarsu. Domin duk wanda yake son albarka to lallai ya kamata ya ribaci wannan lokaci, kada ya bari wannan dama ta kuɓuce masa. Sa'annan daga nan sai malam kuma ya sake sanya mana wani unwani na gaba wanda yake cewa khataru tahdidun nasl, wato hatsari da ke cikin ƙayyade iyali, wato abin da suke kiran shi da suna family planning da ake yi. Mala yake cewa qala Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya faɗi cikin Suratul Kahfi aya ta 46, inda yake cewa almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, ya ce da dukiya da 'ya'ya kayan ƙawa ne, ado ne na rayuwar duniya. Sai Mala ya ce to almalu wal auladu minan ni'amil ilahiyya yas'a ilaiha al-insanu bi fitratihi, wato da dukiya da kuma ‘ya'ya ni'ima ce ta Allah Maɗaukakin sarki ga bayinsa, wanda bayin Allah ɗan adam ko mutane suke kai komo don neman wannan ni'imar da tsarin halitta, ɗabi'ar da Allah ya musu, kowa yake ƙoƙari ya ribaci wannan abun, ya samu dukiya ko ya samu ‘ya'ya ta hanya ta shari'a. Mala ya ce wa huma min zinatil haya, lallai da dukiya da ‘ya'ya suna daga cikin ƙawa, ado na rayuwa ta duniya. Walakin shayatinal ins waswasu li ba'dhin nasi an yuhaddidu adada auladihim, ya ce sai dai an samu wasu shaidanu daga cikin mutane, dama shaidanu kashi biyu ne, minal jinnati wan nas, akwai shaidanu cikin mutane, akwai shaidanu cikin aljanu.
To Mala ya ce an samu shaidanu daga cikin mutane wanda suke jefa wasu wasi a zukatan wasu daga cikin al'umma, suna musu umarni da cewa su ƙayyade iyalinsu. Walam yatlubu tahdida amwalihim wa mumtalakatihim, kuma ba su nemi cewa a daidai lokacin ba su neman cewa to ku ƙayyade dukiyarku da sauran kadarorin da kuka mallaka, su ma ku dakata yanzu. Neman kuɗi yanzu ai ka riga ka tara, to ya kamata yanzu ka dakata ka bar neman kuɗi. Ko su ce da kai a kadarorin da kake siya yanzu ya kamata ka bari, sun yi yawa sun isa haka. Ba su yi musu umarni akan wannan ba. Mukhalifin alfitra, wanda a hakan hakika sun saɓa wa ƙa'ida ta ɗabi'a ta ɗan adam, domin ma annal mala wal aulada lahuma naf'un mushtarakun. Mala ya ce duk da dukiya da 'ya'ya amfani suke da shi guda ɗaya wanda yake tarayya da juna fi hayatil insani wa ba'da mamatihi, cikin rayuwar ɗan adam, hakan nan bayan rayuwar ɗan adam ɗin. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza matal insanu in qata'a amaluhu illa min thalathin. Yace idan ɗan adam ya riga ya mutu, to aikin shi ya riga ya yanke sai guda uku, ayyuka uku su ne ko da bayan mutuwa za a ci gaba da rubuta su a littafin bawa. Akwai sadakatin jariya, sadaka mai gudana a bayanka, aw ilmin yuntafa'u bih, ko kuma wani ilimi da mutum zai bari ana amfanuwa da shi a bayan wannan mutumin, sawa'un ilimin nan koyarwa yayi ko rubutu yayi aka yaɗa wannan ilimin, ko ɗaukan nauyin almajirai yayi, ɗaliban ilimi suka yi karatu suka fa'idantar da al'umma, mutane suke amfanuwa da wannan ilimin da wa'annan malaman suka je suka koya. To kaga wannan mutum shi ma ya bar ilmin yuntafa'u bi, au waladin salihin yad'u la, ko kuma mutum ya bar ɗa salihi da zai dinga mishi addu'a. Kaga a nan da dukiya da 'ya'ya kenan sun samar da amfani iri ɗaya, domin sadakatun jariya ana barinta da dukiya da Allah ta'ala ya hore wa ɗan adam. Wajen maganan ilimi da za a dinga amfanuwa da shi, nan ma dukiya za ta shigo ta iya taka rawa a wannan wajen. Sa'annan ga kuma maganan ɗa, wannan 'ya'yan da ake cewa mu ƙayyade su mu dakatar da haihuwarsu, to su ɗin nan su ma suna da amfani irin yadda dukiyar take da amfani, bal ma zai iya yiwa zama sama da amfanin dukiya. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Nukta ta biyu, mala ya ce laqad hassal islamu ala kasratil aulad. Haƙiƙa musulunci ya kwaɗaitar akan yawaita 'ya'ya, akan a haifi 'ya'ya masu yawa masu albarka. Wata zawuji min imra'atin waludin, kuma musulunci ya yi umarni in za a yi aure a auri mace wacce take mai haihuwa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, don manzon Allah wanda tsaye mace Allah suka tabbata a gare shi ya ce tazawwajul wadudal waluda, ku auri mata wanda yake akwai ƙauna da soyayya tsakaninku masu haihuwa, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamah, domin ni zan yi alfahari da yawan ku ga sauran al'umma da suka gabace ni a ranar tashin alkiyama. Wannan hadisin malai ce hadisi ne sahihi, ka duba cikin Irwa'ul Ghalil na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya rahma gare shi, hadisi na 1784. Sa'an nan mala ya ci gaba nukta ta uku ya ce innal Islama la yujizu tahdidan nasl. Haƙiƙa addinin musulunci baya halatta ƙayyade iyali illa li darurati maradi zauja, sai dai in an samu larura ta rashin lafiyar ita wacce za ta haihu, ma'ana ita matar kenan. Hasba ra'ayi tabibatin muslima, mala yake cewa wato gwargwadon ra'ayin da aka samu, bayanin da aka samu daga wajen likita wacce take musulma. Wannan malam yana magana a ƙasashen su kenan, amma ƙasashen mu nan za mu ce wato likita dai wanda yake musulmi, ƙwararren likita, idan ya bayar da bayani Cewa lallai ci gaba da haihuwa gare ta akwai matsala, domin irin yadda take samu za a iya rasa ta, zai iya haifar mata da damuwa. To nan shari'a ta yadda a dakatar da haihuwa. Wa ma adaha min al asbabi, amma duk wani abin da ba wannan ba daga cikin wasu sabuba da ake faɗi, ka ƙillatil mal, kamar wato wai talauci, an tara yara da yawa, yaya za a yi a ciyar da su, ya za a yi a biya musu makaranta da shauransu. To Allah ta'ala ya ce in dai don jin tsoron talauci ne, wala taqtulu auladakum min imlaq ko khashyatal imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku domin jin tsoron talauci, in ji Allah Maɗaukakin sarki kuma a cikin Alƙur'ani mai girma. Don haka fala ya juzu tahdidu, baya halatta mu ƙayyade iyalai, mu dakatar da haihuwa, mu karɓi abun nan, domin faɗin Allah ta'ala da yake cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra a cikin suratul Baqara, cewa wato shaiɗan yana tsoratar da ku, yana yi muku wato alkawarin talauci, yana nuna muku in kuka haihu kuka hayyafa talauci zai zo ya bai da baibaye ku ya dame ku. Bayan kuwa inna a'da al-islami yas'auna litaklili adadil muslimin, lallai maƙiya musulunci, Yahudawa kenan da Nasarawa, maƙiya Allah, suna kai komo ta yadda za su yi su ga sun rage adadin yawan musulmai. Bainama hum yutabi'una al-juhuda li ziyadati al-mawalid, ta yadda su kuma suna ƙara himmatuwa wajen ƙara adadin 'ya'yan da suke haihuwa, wa raf'i adadi sukan, da wato ƙara yawan mazauna ƙasashensu, liyatafawwaqu alaihim, ba don komai ba sai domin su rinjaye akan musulmai. Wa yuzillunahum, su ƙasƙantar da musulmai, kama huwa hasilun fi Misra wa ghairiha min al-bilad al-islamiyya. Malace kamar yadda abin yake faruwa yanzu a ƙasar Masar da sauran wasu ƙasashe na musulmai, ta yadda ana kai sa su su dakatar da maganan haihuwa. Wa yusammunahu tanzimal usra, suna kiran shi da suna wai tsarin iyali, wato a tsara iyali kada a haifi yara da yawa da makamantan wannan. Wa bada'u yuqaddimuna lahum aqrasa man ilhamli bil majjan. Yanzu ma sun fara, duk in kuka duba za ku ga duk asibitocin da suke raba magungunan wato hutun haihuwa ko dakatar da haihuwa, kyauta suke bayar da shi ba da kuɗi ba. Wanda yake ba Yahude kuwa, Allah ta'ala ya gaya maka cewa latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku. Lallai zaka tarar da wanda suka fi tsananin ƙiyayya da gaba ga musulunci su ne Yahudawa da mushrikai. To mutumin da yake maƙiyinka sai ya zo zai baka abu kyauta, to kai ma ka san cewa akwai wata magana ƙarƙashin wannan. Kuma mu mutane ne masu addini. Addini nan namu littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mu muna da tsari cikakke. In dai za mu bi wa'innan, to ba mu da buƙatar wani tsari daga wani mutum ya kawo mana tsari da ƙwaƙwalwa irin tashi ta saba, wato tafi wadda Allah ya ambata cikin littafinsa kyau, ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin Allah ta'ala shi ya halicce mu, ya halitta ƙwaƙwalen namu da muke tunanin da su, ta yadda mu lokacin da iyayenmu za su haife mu, da Allah ta'ala ya ƙaddari zuwan mu duniya, Allah ta'ala bai yi shawara da kowa ba, ganin damansa ne ya ga ya dace ya kawo mu wannan duniyar. To don haka mu ma ba daidai ba ne ba Allah Maɗaukakin sarki ya ƙage halitta a cikinmu, mu ko mu ce a'a gaskiya bai dace ba saboda talauci, saboda maganar tsoron maganar ya za a yi rayuwar yara. Almuhim, ga abu nan gabanka, baya ka ji yadda ga manzo Allah sallallahu ya bayanin wanda yake tashi cikin dare yake roƙon Allah, bayan ka yi ƙoƙarin yin tarbiyyar, to sauran al'amuran suka dage kuma kai ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa maka hannu a wurin tarbiyyar ‘ya'yayenka. Domin in ka ce an haifi yara da yawa ba za a iya tarbiyyar su ba, don a nuna maka tarbiyyar ba a hannunka take ba, ba kai ne kake tarbiyyantarwan ba.
Shine zaka tarar da wani ɗa ɗaya tak tilo ya haifa a rayuwar shi, amma kuma ya kasa tarbiyyantar da yaron. Yaron ya buwayi al'umma, ya zama damuwa a cikin society. Shi kaɗai ne kuma tak aka haifa. To wannan yake nuna maka cewa kai naka kai riko da sababi. Idan ka haifa, ka yi ƙoƙarin tarbiyyar, sannan kuma ka dage da roƙon Allah da yin addu'a ga wa'annan 'ya'yan, domin kana daga cikin mutane guda uku wa'inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce babu ko shakka idan suka yi addu'a Allah na karɓan addu'a su. Shine ku iyaye, idan kuka yi addu'a wa 'ya'yanku Allah yana karɓa. Don haka sai ku dage lokutan karɓan addu'a, ku yi ta addu'a, kuna roƙa wa mu Allah, kuna roƙon Allah shiriyar wa'annan 'ya'yan. Wallahi azim zai iya yiwuwa ya zama ɗan da kuka ce a zubar da cikin shi, a dakatar da haihuwar shi kar ya zo ɗin, zai iya yiwuwa ya zama shi ne mai albarkan wanda zai zama inuwa da za ta zama dukka a dawo ƙarƙashin inuwarsa a cikin familin gaba ɗaya, amma kun hana shi zuwa, sai Allah ya ƙyale ku da wahalar ku. Kowane ɗa zai zo duniya yana zuwa da arzikin shi ne, bakin dai abin da Allah ya tsaga mishi na rabon shi shine abin da zai zo samu a duniya. Kuma ina ganin babu wani aibu, babu wani kyama mace tana da miji tana da aure don an ganta da ciki kuma a gidan aurenta ta same shi, wannan ba wani abu bane. Don haka mu ƙyale, kada mu yi gaggawa, kada mu ruɗu da ruɗin wa'annan ahfadul qiradata wal khanazir, jikokin birrai da aladu, kullum suna kai komo. Duk wani tsari da manzala salama ya ɗaura al'ummar shi akai, su sun lashi takwabin sai sun kautar da al'ummar akan wannan tsarin. To gaskiya jama'a, mu fahimci cewa mu mutane ne masu addini. Addinin nan namu akwai littattafai a gabanmu, Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu. Duk abin da aka mana gargaɗi mu guje shi, to wajibi ne mu guje shi. Abin da aka kuma mana umarni mu aikata, to mu yi gwargwadon yadda za mu iya. Lallai yan uwa, mu fahimci wannan mas'alar tana da muhimmanci. Don haka sai malam a ƙarshe sai yake cewa: fahal Arafa muslimuna khatra hadha al-amal al-mukhalif lidinihim? Shin wai musulman duniya kuwa sun fahimci irin hatsarin da ke cikin wannan al'amarin wanda ya saba wa addininsu? Shin mun san wannan? Allah Ubangiji ya datar da mu. Daga nan sai malam, Allah ya rahma gare shi, Muhammad Jamilu Zainu, sai ya sanya mana unwani na gaba, wanda insha Allahu ta'ala a darasinmu na gaba za mu ɗaura a kan shi daga inda muka kwana a wannan lokaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu zuriya mai yawa mai albarka, kamar yadda Anas bin Malik yake faɗin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi mishi, yake roƙa mishi Allah ya ba shi ‘ya'ya masu yawa masu albarka. Mu ma muna roƙon Allah Maɗauki Sarki ya azurta mu da ‘ya'ya masu yawa masu albarka. Waɗanda suka auka cikin kurakurai, Allah Ubangiji muke roƙo ka ceto su, mu kuma ka kare mu da karewarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land,